Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ibrahim Sinana. Yau gani a Suleja Yawuri Motors. Darakta El Faruk ya gayyace ni. To amma ba wannan ba ne na zo yi. Ni tambaya ce da ni. Wai shin malamin nan Malam Sani Yahaya Jingir yake ko ya yake suna ɗan Jos ɗin nan? Ɗan siyasa ne shi ko malami? Saboda in ya daina mana ungulu da kan zabo, yana shigar rigan malanta, yana fitowa yana yin kamfen. To bari mu gaya ma ita siyasa, malam ka saurara da kunnanka. Ita siyasa ba irin ta malamai bace. Shi yasa kuka ga komai ya taɓarɓare saboda malamai sun shiga siyasa. Ta bakin Kwankwaso, idan ka aje rawanin malanta ka shigo ɓangaren siyasa, to jagaliyanci da tumasanci da zage-zage to ka ɗauki ɗauka nauyinsa. Saboda mun fuskanci kai malam, wannan malamin babu Allah a zuciyarka, san zuciyarka yayi yawa. Kuma ni ba abin da yake ban mamaki irin masu sauraron ka, saboda wasu maganganu da kake yi kwata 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 babu Allah a zuciyarka, kwata kwata ba wa'azi ba ne wannan. Haka don haka muka fito nake ganin cewa zan gaya ma, saboda kai siyasa ce a zuciyarka ba faɗakar da bayan Allah ba. To mun gane, to tunda siyasa ce a zuciyarka, duk jagaliyancin da zaka gani ko kuma da za a yi ma ko kuma da za mu yi ma, to kar ka shirya. Dan babu wanda zai zo ya shiga siyasa mu ba mu fito mun gaya mai magana ba. Duk malamin da ya shigo siyasa muka gane ga jam'iyyar da yake yi, to billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ma sai mun fito mun mai jagaliyanci irin na 'yan siyasa. Tunda mun ga gane kai baka tsoron Allah, kai son zuciyarka yayi yawa, shi yasa ka fito kake mana irin wa'annan maganganun. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu daga ma kafa ba. Ga gangar siyasan nan an buga ta. Ai akwai inda zaka zo, akwai inda zaka zo kai mana tallan wani wanda ba ra'ayinmu ba ne da shi, idan ba sai mun rako ka ba, Allah ya tsina. Ka zo kai mana tallan wanda ba ma buƙata, wallahi wallahi ba malanta ba furfura ba, kowaye kai, wallahi sai mun rako ka. Saboda mun fuskanci kai ba malamin Allah da Annabi ba ne, mun fuskanci kai ba mai son zaman lafiya ba ne, mun fuskanci kai zuciyar yara ce da kai. To tunda zuciyar yara ce da kai, mu ma za mu dawo daidai under 17 mima yanda kake buƙata. Saboda haka mu duk wanda ya fasa da mu da kai, a yanda dai Najeriya, arewacin Najeriya nan muke cikin wannan musiba, kake mana irin wannan jagaliyancin, to mu ma 'yan jagaliya ne daidai da kai muke. Saboda kai tunda baka daraja furfurarka ba, baka daraja tsufanka ba, to mu ma za mu sa shi a kafa mu taki. Amma wannan wani irin maganganu kake yi? Ya kake barin Allah ne kake kama duniya ne? Malam, ka kusan mutuwa fa. Shekarunka nawa? Shekarunka nawa? Yanzu aka baka gishiri, ɗanɗanon ji zaka kamar siga, saboda baka da ɗanɗano a bakinka. Baka da ɗanɗano a bakinka. Which kind of life is that? Ya kamata ka, you have to ka saiwa bayanka mutunci. Malami ne kai, ko jagora ne kai, shugaba ne kai. Amma kawai ka zo saboda san abin duniya da san duniya, ka zo ƙarara ba irin ɗan karen nan ma da ƴan malamai suke ɗan wa'ayi, ɗan wayan da suke kai a'a ƙarara kawai kamfen ka, har ka fara yin kamfen ɗinka. To gaskiya fi sabilillahi malam, you made a mistake. Kuma mu ma za mu yi mistake ɗin, za mu mai da mistake, za mu mai ma mistake daidai gwargwado. Amma wallahi inda za a tafi kamfen da kai ka biyo sawu, to you za ka yi regretting wallahi inda ka je, wallahi. Dan in ka je wani waje ka fita lafiya, wani waje ba za ka fita lafiya ba wallahi. So you have to be careful wallahi. Saboda rayuwar nan da kake gani yanzu, talakawa sun zo nan, sun zo nan, komai ta fanjama fanjam. A ce malami guda kai babu Allah a bakinka, sai dai kawai kullum ka rinka tallan ɗan siyasa. Wa'azin ma ka daina sai tallan ɗan siyasa. Ko kuma magoya bayansa kun zo kun zauna kawai sai dariya kuke yi. In malam ya faɗi magana da daɗi da babu daɗi ku tsaya, kuma da yake ba dan Allah kuke tare da shi ba. Duk mutumin da yake tare da mutum dan Allah an yi ba daidai ba zai gaya mai, duk tsufansa zaka gaya masa. To mu ma za mu fito mu gaya ma, mu ma mun fito mun gaya ma, kuma ka saurara. Kuma wallahi wallahi idan har baka iya bakinka ba, idan har baka kama kanka ba a wannan zaɓe da zai fito, to malam duk abin da ka gani, don't blame anybody. Wannan kawai kai blame ɗin kanka, saboda ba za mu jure da wannan abin da kake mana ba a arewacin Najeriya.
Ana kashe mu, ana ƙona mu, ana ragargaza mu, kai ba shi ba ne a gabanka. Kai ba shi ba ne a gabanka. To you have to be careful wallahi. Wannan gargaɗi ne muke gaya ma a matsayinka na malami na addinin musulunci, wa a matsayinka wai na malamin addini. Dan wai ne cikakken malami ba zai fito yana tarbiyya irin wannan ba. Sorry jama'a masoya annabi, ku yi haƙuri saboda wasu bidiyoyinsa nake gani wanda kwata-kwata ba yaro ma ba zai yi ba wallahi. To a nan zan dakata sai kuma kashi na biyun Allah ya yarda. Mai magana naku Ibrahim Sina na har kullum. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a, naku ne Ibrahim Sina na har kullum. Na sake dawowa. Yau kuma wannan dawowar da na yi tambaya ce da ni. Tambaya ce da ni daga guda uku zuwa huɗu. Dan na yi tambayan nan jiya a bidiyo na sa ban san yadda aka yi na ga babu shi ba yau da na waye gari, to shine zan daɗa maimaitawa. Tambaya ta za ta je wajen ba ga 'yan Tijjaniya ba, ba ga 'yan Ƙadiriya ba, ba ga 'yan Shi'a ba, ba ga 'yan Kur'aniyun ba. Wannan tambaya ta straight ce zuwa 'yan Izala. Saboda akwai abubuwan da suke faruwa wanda ya kamata ku fito ku faɗakar da mu, ku wayar da mu, ku nuna mana gaskiyar lamari. Ba kullum mu ringa faɗa da ku ba, ana ta faɗin abubuwa, ana ta zage-zage, ana ta aibata mutane. To shine muke buƙatar a wayar da mu, ba faɗa ba ko zage-zage, wannan ya maiwa da wannan martani, wannan ya maiwa da martani. Gaba ɗaya ku malaman da muke ganin za ku zama mana icon, mu zama madubi abin dubawa, gaba ɗaya kun rikide. Yawancin ku malaman, wasu daga cikin ku ba ma kamar matasan malaman nan, kuna nema ku rikide ku zama 'yan jagaliya. Daga zage-zage a aibata wancan, a kafirta wancan, a kai waye waye waye, gaba ɗaya abin ma sai yana nema ya zama siyasa, siyasan ma ta jagaliyanci. Addinin musulunci da aka san addinin peace ne, addinin zaman lafiya, amma in ka zo Najeriya, ka zo arewacin Najeriya, daga zagin wancan sai cin wancan mutunci. To mu tambayar da za mu yi, ko kuma in ce ni tambaya ta a nan wajen ita ce. Na ɗaya, da Allah ina so a yi min cikakken bayani akan Buhari da Muslim. Waye su a cikin addinin musulunci? Ɗaya kenan. Sannan na biyu, Buhari da Muslim, duk abin da suka rawaito a matsayin hadisi dukansa gaskiya ne? Duk abin da yake cikin Buhari da Muslim gaskiya ne? Na biyu kenan. Na uku, shin siyasa da ake yin ta, ya take, ya meye matsayinta a cikin addinin musulunci? Uku kenan. Sannan na huɗu, malaman nan da suke ganin 'yan fim, menene matsayin su, me suke ɗaukar 'yan fim, musulmai ko kafirai? Tambayar da nake so in yi guda hudun nan kenan. 'Yan fim musulmai ne ko kafirai? A iya tunaninku, a iya hankalinku, a iya yanda kuka karanta, kuka karanto, kuka gano, 'yan fim musulmai ne ko kafirai? Wannan tambayar da na yi ba kowa nake buƙata su bani ansa ba. Don Allah ragowar wanda ban faɗa ba su yi haƙuri. Ina buƙatar 'yan izala zalla su fito su yi mun fatawa akan wannan tambayoyin da na faɗa. Na san wasu za su fito su jahiltantar da ni, su zage ni. To eh, daman a wannan abubuwan da na faɗa jahili ne ni, ban san komai ba, ina so a daɗa faɗakar da ni. Kuma na san shi addinin musulunci baya raina matambayi. Tambaya kowace iri ce in kai wa addinin Allah, in dai masu amsa tambayoyin sun yarda da addinin, Ba cin mutuncinka za su yi ba, fitowa za su yi ma bayani yadda za ka gamsu har Allah ya saka karkata. To matsalar da ake samu yanzu, malaman namu na yanzu, 'yan matasan malaman nan zafin kai ne da su. In kai tambaya ko kuma ka faɗi wata magana wacce kai baka gane ba, sai zagi ya biyo baya, sai aibu ya biyo baya, a aibata ka. Ƙarshen magana kuma a kai ka maka ma kaulasan ka zama kafiri. To don Allah kafin ku fara cewa jahilin ne, tabbas jahilin ne akan wannan abubuwan da nake tambaya. Ina so ne in sani. Kun ji tambayoyina da na ambata daga farko. To su nake so da Allah a faɗakar da ni, a wayar da ni, a gaya min gaskiya, in san matsayin wa'annan tambayoyin da na yi. Na gode. Ubangiji Allah ya sa Allah ya kawo haɗin kai a cikin addinin nan namu. Ubangiji Allah ka sa annabi Muhammad ya cece mu don alfarmarsa sallallahu alaihi wa sallama. Naku mai magana Ibrahim Sinana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Ibrahim Sinana. A masoya annabi Muhammadu, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi. Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Dalilin yin wannan bidiyo nawa, a jiya cikin ikon Allah na yi bidiyo akan marigayi shugaban ƙasar Najeriya Janaral Buhari. To ina so in yi amfani da wannan dama, wata uwata da take Kaduna ta kirawo ni, ta yi min huɗuba, ta nuna bata ji daɗin bidiyon da na yi ba, kuma ta nemi in janye kalamaina. To cikin ikon Allah na ɗauki nasiharta kuma na janye kalamaina da na yi akan wannan marigayi Janaral Buhari. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Magana da ne na ce ban yafe ba, to na yafe, na bawa Allah. Allah ya sa mu dace. Allah kai mana ƙarshe mai kyau. Saboda magabata na manya, iyayena sun nuna min cewa ba girma na ba ne in janye wannan kalaman da na yi. To ɗan adam ne ni, ajizi ne ni, zan iya yin kuskure a koda yaushe. To shi sa na fito na gyara wannan kalaman nawa, na janye wannan magana tawa da na yi, na janye abin da na faɗa akan shugaban ƙasa Buhari na maganar ban yafe ba, na yafe, na yafe 100%. Kada Allah ya kawo ranar tsayuwa mu tsaya da shi akan maganganun da na faɗa. Kuma ina fatan Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Ko kuma manya shugabanninmu, to wannan ya zama ƙalubale a gabanku. Ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye. Duk da dai kuna ganin abin da yake faruwa, mutuwa ba sallama take ba yanzu. Duniyar ta zo ƙarshe, da lafiya da ba lafiya yanzu a koma ga Rabbul Izzati. Iyayen gidanmu, manyanmu, shugabanninmu masu jan ragaman mulkin Najeriya, to kun ga yadda abin yake faruwa. Ku tausaya wa talaka, talaka sun zo iya nan, komai za su iya yi. To Ubangiji Allah ka tsaye mana da ƙasar mu ƙwaya ɗaya, Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a wannan ƙasa tawa mai albarka, wato Najeriya. Allah ka kawo duk wanda yake hana ruwa gudu a Najeriya, Allah ka kawo mana da shi. Allah ka kawo mana wanda ba zai yadda a kawo ci gaba a Najeriya ba. Ba dan kowa ba sai dan sayyidina Rasulullahi. Allah dan amincin, dan soyayyarka da ke tsakaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kawo zaman lafiya Najeriya. To na gode, na gode, maganar da na yi na janye, masoya a yafe min, a yafe min. Yawwa, wanda na ɓata ma su yi haƙuri su yafe min. Duk wanda na ɓata ma su yi haƙuri. Wanda na ɓatawa akan maganar da na yi jiya akan Janar marigayi Janar Buhari, a yafe min, na janye magana ta. Yawwa, na yi kuskure, na janye. Hajiya, na gode kuma da shawara da kika bani da kuma nuna min da kika ni ɗa ne a wajenki. Allah ya bar zumunci, Allah ya raya zuri'arki, Allah ya ƙara miki son ma'aiki dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na gode jama'a, mai magana naku Ibrahim Sinana. Allah ya saka da alkhairi. Sai an jima.
Ce kana malami kuma ka zo kana ba da fatawa cewa Allah ba zai kama, Allah zai iya yafe laifin da bawa yayi wa bawa. Ma'ana zaluncin da wani yayi kake zaton wai Allah zai yafe.